Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na kashin kansu, kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin tashin leshi, muddin dai zai hakan bisa mutuntawa, ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya, daga nan tonin ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashi nan na 22 da ya ba mu dama a matsayin na dirka ta huɗu kenan da ke tallafe na da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya sai ta hara mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta, ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun arba ko da ɗan kada ba. Yayin da hankulan mafi akasarin 'yan ƙasa ya koma kan batun ƙudurin gyaran dokar haraji da yanzu haka majalisun ƙasar nan suka dakatar da batun har sai an kammala taza da tsifa, sai ga wani bincike da wata gidauniya ta gudanar ya gano cewar ƙasa Najeriya ta yi asarar kuɗi sama da dala biliyan 200 a tsakanin shekarar 1970 zuwa shekarar 2008 sakamakon cin hanci da rashawa da almundahana da ake tafkawa ta hanyar bayar da kwangila ba bisa ka'ida ba. A cewar gidauniyar Makota, asarar ta samu asali ne daga adon gizon kuɗaɗen kwangiloli da ha'inci wajen sayar da kadarorin gwamnati da kuma sata arzikin ƙasa. Gidauniyar da ta gano cewar kwangilolin da ma'aikatan gwamnati ke bayarwa ta barauniyar hanya ta hakan da kuɗaɗen ke ta zurarewa shekara da shekaru, in ji shugaban gidauniyar a babban birnin tarayya Abuja, Dr. Kole Shettima. Inda za a iya tunawa, ofishin babbar mai binciken kuɗi na ƙasar nan a watan Nuwamba ya fitar da wani rahoto da ya bankaɗo badakalar kwangiloli da ta kai kusan naira biliyan 200 a ma'aikatu da hukumomin gwamnati daban-daban tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Kusan da kashi 70 cikin 100 na cin hanci da rashawa a ƙasar nan na faruwa ne saboda hanyoyin da ake bayar da kwangila a ƙasar, domin ma'aikatan gwamnati ba su bin tsarin da ya kamata su bi na bayar da kwangilar. Sai dai masana suka nuna cewar shawo kan irin wannan gagarumin matsala ta cin hanci da rashawa da kuma almundahana dole sai masu ruwa da tsaki da sauran al'umma sun haɗa hannu ta hanyoyi daban-daban. A iya cewa majalisar dattawan ƙasar nan ma ta ji koken ƙasar kan batun gyaran dokar haraji da yanzu haka majalisar ta jingine kudirin dokokin harajin na ƙasa wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata. A makon da ya gabata na dai kudurorin huɗu suka tsallake karatu na biyu a majalisar, daga nan kuma shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ya miƙa wa kwamitin kuɗi domin ci gaba da aiki a kansu kafin karatu na uku kamar yadda dokar majalisar ta tanadi. Amma duk da wannan yunkuri da majalisar ta yi, a iya cewar ihu ne bayan hari, la'akari da yadda 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu akan wancan batun gyaran haraji. Abin da yawa, amma bari mu fara da kalaman Sani Ibadala na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da ya bullo yana cewar dukkanin masu hannu a wancan gyaran kudirin dokar haraji to sani sun yi adaba da kujerunsu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
A madadin al'ummar jihar Kano, a madadin al'ummar arewacin Najeriya, a madadin al'ummar Najeriya rankatakaf, sun ce mu zo mu gaya wa mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan haraji da kake ƙoƙarin ka kakaba wa al'ummar arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, to sun ce a gaya ma mun karɓa hannu biyu, amma muna so mu tabbatar ma da kai da wannan faɗaɗɗen sanatan kuma kun yi adaba da kujerarku kamar inda za ku kawo wannan haraji, wallahi za mu karɓa, za mu biya, domin mu al'umma arewacin Najeriya mun samu labarin cewa wasu makiya sun je sun baibaye shugaban ƙasa, musamman makiya jihar Kano, sun ce ai ba a ƙaunar mai girma Asiwaju a arewa, sai ya ƙirƙiro wannan harajin. To mun karɓi wannan haraji hannu biyu, za mu riƙe, amma muna so mu muku albishir da cewa 2027 shugaban ƙasa babu kai babu wannan kujerar. Daman shi wannan mutumin Sanata Barau Jibrin Maliya daman ya taɓa mana alƙawari cewa ya yi alƙawarin sai ya kawo ƙarshen jar hula a jihar Kano. To mu ma muna so mu shaida mu tabbatar maka mun maka alƙawari 2027 babu kai babu gwamna, babu kai babu sanata a jihar Kano. Zan yaba wa mai girma gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum da ya fito igaya wa gwamnatin shugaban ƙasa gaskiya, ake ganin makiyi ne shi. Mai girma Sanata Abdul Ningi, mun ga ƙoƙarin da ka tashi kada ki tebur ka ce ba za a kawo wannan ƙudurin ba. Shi wannan dan majalisar wakilai ɗin nan namu na nan idage, mun ga abin da mai girma wannan sanatan Ali Ndume shi ma izo yi. Mune muku godiya, kun tabbata cewa ku ne 'yan kishin arewa kuma 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin talakawa.
Sani Ibadala daga yankin karamar hukumar Dala na Ɗauke sawayen shi sai ga Muktar Kawo Dodon Rijiya, laƙawan Political Freedom, da ya zo yana ƙarawa da Bansani Ibn Makuba da cewar dama sun san za a rina, duba da yadda shugaban ƙasar ya karɓi ƙasar nan ba shi da kyakkyawan ƙudiri ga yankin arewacin ƙasar nan, bilhassali ma sai bujiro da wasu ayyuka da za su ta'azzara yankin arewacin ƙasar yake yi.
Mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, dama mun san baka da wata ajanda ko ɗaya akan arewa, shi yasa ba za mu da baka shirya an Allah da 2027 kai za ka handing over da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, dan yanzu shine tauraro shi take kira, duk abin da za ka yi haka za ka yi. Abdulmumin Jibrin Kofa, ba mai yadda da ba da haƙuri da kai ba a rubuce. Dole in kana so mu yafe maka, ya ka koma ka je ka samu mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ɗauko a media ka zo ka saka mana a media, mun ji da kunna mu, sannan za mu yadda kai. Kuma ka zo ka samu Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ka ɗauka a rediyo ka zo ka saka mana, shi ne za mu yadda wannan magana ka ce ba rubuta ma akai ba. Ai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya riga ya gama kashe APC. Daman Buhari ya sumar da ita, ya zo ya kashe ta. Baka ga APC ma ta dare girabi ba, saboda sun riga sun tabbatar ba mai zaɓen su. Duk da dai a cikin APC akwai mutane na gari uwa su zulum. Barau Jibrin, insha Allah ba za ka yi gwamnan Kano ba. Muna gani yadda aka yi ta, ya Allah ya saka al'indime yana cewa karkasa hannu, karkasa hannu, karkasa hannu akan wannan, ka saka guduma kada ke ta dan a cutar da arewa. Saboda haka wannan halinka ya fito fili, mun gane Injiniya Abba Kabir Yusuf ne gwamna insha Allah 2027.
Amma kuna ganin kun shirya cin zaɓe a shekarar 2027 ɗin misali a nan jihar Kano?
Ai mu babu da wata matsala a nan jihar Kano. Idan NPP a haɗe take, dan daman matsalan mu ga su nan santsi ya kwashe su kuma sun tafi. Da muna tunanin Abdul Muhammad Jibrin Kofa ya haye kujerar Kawu Sumaila, to shi ma santsi yana nema ya kwashe shi. Amma tun da kai duba ne mun ga muka koma ka bawa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf haƙuri. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa yi mana laifi ba a siyasa gabaki ɗaya, kuma duk layin da ya zana shi muke bi.
Mukutar Kawu Dodon Rijiya, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Political Freedom. Sai dai ko ina matsayar jam'iyyar NPP a nan jihar Kano a kan batun gyaran dokar harajin? Hakan ci ta sa tuntuɓar shugaban jam'iyyar NPP Dr. Hashim Suleiman Dungurawa.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa san yadda suka fahimci tsarin tafiyar jam'iyyar NNPP, ba ma iya Kano ba, amma a Najeriya sun gane cewa ita kaɗai ce jam'iyyar ɗaya tilo za ta warkar musu da matsalolin da ke damun su. Domin a cikin ta ne ake da mutane masu imani da hangen nesa da kuma aiki da abin da al'umma suke buƙata, musamman ganin yadda jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sayyidi Injiniya Albaza Kwankwaso ya gabatar da aikace-aikace lokacin yana gwamnati, wanda shi kaɗai ne gwamna ɗaya tilo da ya abubuwan da lallai ya so kasance abun koyi ga al'umma. Kuma duba da irin yadda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo yake ɗora akan wannan aikace-aikacen alheri, wanda kowa a ƙasar nan ya san cewa wannan shi ne mafita a ƙasar nan, domin ba da ilimi, gyara makarantu, samar da aikin yi, inganta harkokin sufuri, samar da al'amuran more rayuwa a asibitoci. Duka wannan yana da alaƙa da cewa lallai abin da ke damun ƙasar nan kenan, a mai da hankali wajen inganta wannan abubuwa, domin su ne lalurorin da suke damun ƙasa. To alhamdulillah, muna gode wa Allah. Mu kuma daga ɓangaren mu, kana gani muka soke harajin yan ta sahu, kuma muka kau da kanmu daga kan karɓe-karɓen kuɗin ma'aikata tun daga lokacin da za a ba su albashi a yanka musu albashi haka kawai, na albashi a yanka musu albashi na ba gaira ba dalili, da wani kuɗin tallafin maganin health insurance. Duka wannan mai girma gwamna ya dakatar. Kuma kana gani muka zo muka ce duka yan fansho ma da aka riƙe musu haƙƙin wajen shekara 8 da ba a biya wa mai girma gwamna aka yi ɗauko wannan maɗuɗan kuɗi naira miliyan 11,000 aka yi tura su account ake biyan mutane haƙƙinsu. Sannan ga shi yadda ya ɗauko uniform saiti biyu ya ba wa yara 2,600,000 saiti uniform ɗin nan, kowa aka ba shi guda biyu. Sannan aka ba shi sandal, aka ba shi sabuwar jaka, aka ba shi sababbin littattafai na rubutu da karatu. Sannan aka biya malamai haƙƙinsu, kuma aka zo aka ƙara albashi. Shine gwamnan farko da ya ƙara, bayan ya ƙara ma kuma ya biya akan kai. Wannan shine alamun cewa lallai jam'iyyar NNPP tana zaune da ƙahonta kuma tana so ta ci gaba da kawo ci gaba a cikin al'umma.
Shugaban jam'iyya, duk da hakan fa akwai masu yunkurin ganin cewar kakar zaɓe sun buƙaci ɗan matsa su shigo. Ya kuke tanadi irin waɗannan mutane?
To, na farko dai ina gaya maka wannan tafiya ta NNPP ita ce kaɗai jagoranta, shi kaɗai ne ɗaya tilo da ya fito ya ƙalubalanci wannan tare akan harkar harajin nan cewa ba abun alheri ba ne, ba kuma abun arziki ba ne, kuma ya Allah wadai da shi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ya mara masa baya. Sannan amma kana ji kana ga a jihar Kano da muke ciki, a nan aka samu mutane guda biyu da suka yi fice a ƙasar nan ta fuskar abun kunya masu nauyi, domin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shine gwamna ɗaya tilo a tarihin mulkinsa aka samu yana sun dala a aljihu, kuma yana sai da makabartu da filayen ibada da guraren karatu na ɗalibai. Shine kuma gwamna ɗaya tilo da aka same shi da abubuwa marasa daɗi na cin hanci da rashawa. Yau kuma gashi an samu wani mafi girma a siyasar Kano, shi ma wanda mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, wanda shi ne ɗauki guduma ya buga akan tebur, bai tausaya teburin ba, bai tausaya yan ƙasa ba, ya ƙaddamar da haraji mafi muni a tarihin Najeriya. Wannan abun Allah wadai ne ko ba mai ji da shi ba, kuma Allah da wannan shine abin da za mu sa 'yan ƙasa da riƙe a hannunsu domin su yi musu hukunci a kakar zaɓe cikin ikon Allah.
Shugaban jam'iyyar NPP kenan, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, da yake bayyana matsayar jam'iyyar NPP a kan batun gyaran dokar haraji. Sai dai a wani lamari mai kama da daidan wani karkataccen wani, sai ga dattijo alawa irin ta da Alhaji Musa Abdullahi, gwani wajen sukar jagororin yankin arewacin ƙasar nan, ya bullo yana cewar duk da wannan ƙoƙari da jagororin yankin arewacin ke yi, su ne musabbabin jefa al'ummar yankin cikin halin da yanzu haka yan yankin ke kokawa. Tun a baya ba su abin da ya kamata ba, sai yanzu da aka zo da batun gyaran dokar haraji suke ta kumfar baki.
Ƙungiyoyi na arewa da manya-manyan 'yan siyasa na arewa da kuma dattijawan arewa da duk wani mai faɗa a ji a 'yan arewa da wani mai ɗamara na da da na yanzu, ina ƙalubalantarsa. Ku kuka kassara arewa, domin arewa ita ce ruhun Najeriya, arewa ita ce da tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya fi na mai, domin mu ne da jama'a, mu ne da noma da kiwo da kirgi da kuza da diamond da uranium, ba abin da ba mu da shi a arewa. Amma kuka ƙi neman a zo a kafa mana. Ga mu da mai a Bauchi, ga mu da mai a Maiduguri, ga mu da komai a arewa, amma 'yan arewa wai sai akan wannan haraji da za a ƙara shine yanzu kuma za ku ca, ba wani abu da za ku iya yi, kuma ku kuka kashe arewa. Kuna kallo sama da shekara 60 'yan arewa ba mu da komai, kullum lalacewa muke yi, ba mu da ilimi, ba mu da tattalin arzikin ƙasa, ba mu da kamfaninnika, ba mu da komai a arewa. Amma sai yanzu za ku taso kuna wani ƙalubalanta Bola Ahmed Tinubu. Gyamban da muke da shi a ƙafa, yanzu kuma gatari za ku ɗauka ku ƙara sarawa. Ku tuna abin da aka yi baya, yanzu ga Obasanjo da Yakubu Gowon ana musayan yawu, sun san abin da 'yan Najeriya suka shiga ciki, sun san halin arewa da suka shiga ciki, amma kun yi shuru.
Tun da mai faruwa ta faru, sai a ce kuma babu wani motsi da za a yi domin a gyara al'amuran?
Abin da yasa na ke gaya maka haka, ɗan jarida, gaba ɗaya ƙasan nan na kewaya ta, kuma gaba ɗaya tun da kan zamanin Sardauna na san arzikin ƙasan nan, na san kuma arzikin arewa. Babu da abin da ifi arzikin arewa a Najeriya in ba mu ba, amma yau ba mu da tattalin arzikin ƙasa, ba mu da komai. 'Yan arewa nan kuma su suka haddasa mana, suna kallo, suna ji, suna gani, da kasu sai 'ya'yansu sai matansu, ba abin da suka yi sai su. Kowa da kaga ina yi, wallahi dan kansu, ƙarya suke yi.
Dattijo Alhaji Musa Abdullahi, da wannan ɗan mu ɗan tsagaita kan wannan batun, alabashi ma yi komayya in hali ya yi, mu dawo siyasar jihar Kano gadan-gadan da Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shan yabo bisa ayyukan raya ƙasa da yake yi wa Kanawan Dabo. Gamsuwa kuma da irin ayyukan da gwamnan yake yi ne yasa ƙungiyoyi na cikin gida da ma ƙasashen ƙetare ke ci gaba da karrama gwamnan da lambobin yabo daban-daban. Ko a kwanakin nan dai an karrama gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da lambar yabo, hakan ce ma ta shigo da Hajiya Umma Dotsa ta tsakar gidan jam'iyyar NPP, ta zo tana cewa Abba Waldan.
Yaba mai girma gwamna da irin wannan abubuwa da ake na alkhairi na ci gaba, irin lambar yabo da yake samu a jihar Kano, babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya kara taimakon gwamna, Ubangiji Allah ya taimaki gwamnan mu. Sannan kuma kai dan kawu, dama na ce in dai ka taba matan Kumbotso, ni Hajiya Umma Dotsa ni zan zo in fara goge maka. To alhamdulillah, ka taba matan Kumbotso so ɗaya, ka taba so, ana ta zakulo mata ana musu empowerment. To dan kawu, haka muke son shugabanci, a zaɓe ka, ka tuna da wanda suka yi maka wahala, ka zo ka taimake su. To gashi nan dai a Kumbotso kana ta zakulo mata, ana ta musu alheri, wasu an ba su kekuna, wasu an ba su mashi. Girma gwamna, abin da kake mun gode. Yanzu ka tafi inda ka je ka zauna da wanda ka biya musu karatun nan, kun je an yi fotuna, kun zauna da su, an ci abinci. Mai girma gwamna, Allah isaka da alkhairi, Allah.
Allah ya maimaita mana kujerar nan cikin sauƙi.
Amma shi wancan dan majalisa dama abin da kuka tura shi kenan yayi a zauren majalisar ko kuwa?
Shi dan majalisar mu an kawo tunda muka zaɓe shi ya san cewa mun masa wahala, ba ka da shi mun yi maka wahala, kuma ka tafi ka je wakilci ka dawo ka taimaki na ƙasa. To alhamdulillah, kamar abin da mai girma gwamna kenan yake ƙasa. A dai gwamna a jihar Kano mu babu abin da za mu ce, mun zama zakaran gwajin dafi. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah Ubangiji ka ƙara maka imani. Sannan kuma akwai jagororin mu manya kamar su A'in Jafaru, kamar su Hajiya Bintoto. Ubangiji Allah ya baku kujera ku zamanto komishinoni, ku kuka san wahalar mu, ku ne za ku taimaka mana a jama'iyya. Mai girma gwamna, ka duba irin wa'annan matan da suka san mu, suka san waye wahalar mu, ka ba su manyan kujeru kamar komishinoni, za su tsaya su dinga taimaka jama'iyya domin kishin tafiya ne a cikin zuciyarsu.
Amma wannan makomar da suka samu a cikin gwamnatin kun raina ne da kuke fatan su sami wadda tafi ta ko kuwa?
Wallahi ba mu raina ba, muna godiya a mai girma gwamna da abin da yawa jagororin mu mata. Mun gode mishi, ba wai raina muka yi ba. Allah dai ya karo musu babbar rabo, saboda duk tafiyar da ake so ake kai gaba ba kai baya ba. Muna musu fatan alkhairi da kuma Allah ya ɗaukaka mana su.
Hajiya Umma Dotsa daga yankin karamar hukumar Kumbotso. Da yake kuma muna kan layin masu yabo da madalla, mu leƙa yankin karamar hukumar Gaya da Mustapha Sale Amarawa, tsohon ɗan takarar kansila na Wudilawa a yankin karamar hukumar Gayan, ya zo yana yabo ga ɗan majalisar yankin su, musamman kan kaɓakin alkhairi da yake wa al'ummar wannan yanki.
Na zo wannan gida mai albarka ne don in yaba wa jajirtaccen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu a majalisa ta 10, Dr. Gali Mustapha Tijjani, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka da Dr. GMT Go Again. Mun zo yaba masa ne akan al'amuran alkhairi da suke tahowa, da wanda aka gabatar da wanda za a gabatar. Jiya jiyan nan bawan Allah ne ya tashi ya ba da ƙuduri akan wannan dokar haraji mai tsanantawa duk wani ɗan arewa da yake tsoronta. Bawan Allah ne ya tashi ya ba da gudunmawa a kanta. Sannan kuma abu na biyu, mun zo mu yaba masa akan fashewa da ake sa ran za ta yi nan gaba ba da dimawa ba. Akwai kabakin alkhairi da yake zuwa wannan ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu mai albarka. Bayan aikin sola da aka yi, an ba da aikin burtsatsina, ga su nan an yi su ayyuka barkate ba su da adadi. Yanzu kuma muna sa ran za ta ƙara fashewa cikin yardar Allah nan ba da daɗewa ba. Allah da jama'a ku zama cikin shiri, ku ce alhamdulillah al'ummar Gaya, Ajingi, Albasu. Wannan dan majalisa ta mai albarka yana muku abubuwan da ba za su kirgu ba, kuma yanzu nan muka fara insha Allahu.
Amma daga ƙaramar hukumar taku wasu suna cewa in dai batu ne na wakilci a zauren majalisar tarayyar Najeriya, jiya tafi yau ba za a haɗa ba.
To ai dama shi dan adawa ko ruwa ka fada zai iya cewa ka da kura. Wannan ba ƙaramin aikin sa ba ne. Saboda haka wannan al'amarin ba bako ne a gurin wannan bawan Allah ba. Wannan bawan Allah dama aiki yasa tun gaba. Aikin nan dama yana yin sa da kuɗin sa tun kafin ma ya shiga cikin al'amuran mulki na gwamnati, yana yin sa da abubuwan da suka abun nan. Na kuma karkato ga shi director campaign na wannan dan majalisa mai albarka, Dr. Murtala Mamman Gaya, wanda aka samu nasa ƙarƙashin jagorancinsa. Muna ƙara ba wannan babban director campaign.
Honorable Mustapha Sale Amarawa daga yankin Santoriya Kano ta Kudu. Ita kuwa Hajjiya Rukayya Dala mai 11 11, shugaban matan ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum reshen karamar hukumar Dala, cewa take yi rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, kuma da alama gaskiya ta fara yin halinta akan wancan batu da na gyaran dokar haraji.
Dama ai an faɗa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wannan mutanen sun daɗe suna mana abubuwa, kuma kar ku manta jama'a, na yi wani program a satin da ya wuce. Dama na yi magana akan cewar addu'a muke yi. Duk wani kitimurmuri a cikin tafiyar nan Allah ya tona masa asiri, Allah ya bayyana mana da shi. To kuma yanzu gashi nan ɗaya bayan ɗaya asirin su yana tonuwa.
Me ya faru to yake wannan kalamai haka?
Da na cikin tafiyar namu da na gefen tafiyar namu, duk wanda yake mai wannan bawan Allah kulle kulle. Kar ka manta shi fa mai girma gwamna ba irin badakala da bai gani ba akan wannan kujera tasa. Bawan Allah yana aikin sa yadda ya kamata, amma yan bita da kulli sun hana mishi zama lafiya. Wai har proud suke yi, farin ciki suna jin daɗi wai sun hana mai girma gwamna aiki. To me riba ku? Wace iriyar rayuwa ce wannan? Me riba ku dan kun hana mai girma gwamna aiki a cikin garin Kano? Bare kuma ba ku hana shi aiki ba. Kuna nan kuna yadda ku ga dama, kuna cakwakiye ku, kuna ta tambelan cewa ku za ku hana shi aiki, shi kuma yana ta ragargaza aikin sa yadda ya ga dama a cikin garin Kano. Su suke badakala su, gashi nan ma ɗaya bayan ɗaya abin da suke kullowa, makircin da suke kullowa ya fara cinye su. Saboda me? Saboda ya za a yi a ci wai kamar Barau Jibrin Maliya shine da alhakin buɗe baki yayi magana akan cewar wannan haraji za a ɗora saboda a cutar da talakawa, wai shine mai ruwa da tsaki akan wannan abu. To wallahi wannan abun ba wani abu ne ba, alhaki ne, sakayya ce ta mai girma gwamna, saboda yana aikin sa, su kuma suna yi masa bita da kulli. Kar ka manta ai hadisi ne ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallama, al muslimu aqu muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlamu, kada ka zalunci su. Amma su sun kasance a dole su suke sai sun zalunci yan Kwankwasiya, sun zalunci mai girma gwamna, sun zalunci Kano gabaki ɗaya ma da mutanen cikin Kano. To ta Allah ba taku ba, kitimurmura da kuke kullawa ma yanzu kuka fara gani, yanzu za ta ƙara dira bisa kanku.
Hajiya Rukayya da Alamai 11 11. Har yanzu dai ɗaliban nan da gwamnatin jihar Kano ta tura ƙasashe daban-daban domin yin karatun digiri na ɗaya da ma na biyu a ɓangarori daban-daban na ci gaba da bayyana farin cikin su bisa ziyarar da gwamna ya kai musu kafa da kafa har makarantunsu.
Sunana Umar Ɗairu, ɗan asalin ƙaramar hukumar cikin birni, wato Kano Municipal, ɗalibi a nan Sharda University da ke India, ina karanta MSc Environmental Sciences. Hakika jiya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya yi ziyarar kafa da kafa, ziyara ta gani da ido, ya kawo 'ya'yansa wanda ya kawo 'yan asalin jihar Kano wanda suke karatuttukan digiri na biyu a makarantu daban-daban da ke nan ƙasar India. Ga ba abin da za mu ce ga wannan ziyara ta mai girma gwamna sai Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi, biya masa bukatunsa, ya raba shi da iyayensa lafiya, ya taimake shi, ya taimaki al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Muna miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano bisa goyon baya da addu'o'i da suke yi wa mai girma gwamna tare da nema masa fatan nasara da dacewa a duniya har gobe kiyama. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wasu ɗalibai kenan da ke karatu a ƙasashe daban-daban a tattauna wasu da teburin iya ruwa. Yanzu kuwa bari mu karkare da fassarar kalaman Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da yake barrata kansa ga goyon bayan batun gyaran dokar haraji.
Ban ce na goyi bayan ƙudurin gyaran dokar haraji 100% ba, na ba da haƙuri na rashin fahimta, cewar Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa. Dan majalisar ya ce, ina jin hankalin al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, jihar Kano, Arewa da kuma Najeriya cewa babu wurin da ko sau ɗaya na ce ina goyon bayan sabbin dokokin harajin 100%. Abin da na ce shine akwai batutuwa da dama da za su zama alheri ga Arewa da Najeriya, kuma mu 'yan majalisa na yankin Arewa mu yi amfani da rinjayen da muke da shi a majalisa mu tsaya daram mu goyi bayan duk wasu ƙudurorin da za su amfani Arewa ta fannonin bunƙasa tattalin arzikin yankin waɗanda ke cikin ƙudurorin, mu kuma cire waɗanda za su cutar da mu, mu gyara dokar a yadda ba za ta cutar da mu ba, kuma mu yi amfani da wannan damar dokar da aka kawo mu bujiro da wasu sabbi da muka tabbatar za su amfani yankin Arewa. A yayin haka kuma mu tabbatar da yi wa sauran jihohi da yankunan Najeriya adalci a tsarin dokar, amma ra'ayin wasu shine a yi watsi da dokar gaba ɗaya. A matsayina na ɗan majalisa mai hawa huɗu, ban taɓa kuma ba zan taɓa goyon bayan duk wata doka ko ƙuduri da zai kawo illa ga mazaɓata ba, jiha ta Kano ko Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Amma duk da haka ina baiwa duk waɗanda matsayata akan dokar ɓatawa rai da 'yan uwana 'yan majalisar wakilai, sanatoci, gwamnoninmu, shugabanninmu, sarakunanmu, malamanmu, 'yan kasuwarmu, 'yan siyasa, 'yan bokonmu, 'yan jaridunmu, mata da matasa da duk jama'armu baki ɗaya. Majalisar ya ƙara da cewa musamman ubana jagoran NNPP Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, PhD FNSE, da irin shawarwarin da ya bani. Abdulmumin Jibrin Kofa ya ƙara da cewa a nan zan haɗa da Alƙali Salihu Abubakar na Jamila Zaria kan jajircewa wajen faɗakarwa. Allah Subhanahu Ta'ala ya musu albarka, amin. Ina kuma ba da tabbacin cewa zan yi duk abin da zan iya yi iya ƙarfin ɗan adam in ga cewa ba a cutar da Arewa ba da kuma ganin an yi wa kowa adalci a Najeriya a kowane lokaci kamar yadda na saba yi. Allah ya taimaki Kiru da Bebeji, jihar Kano, Arewa da Najeriya baki ɗaya. Amin. Na ku har abada, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, PhD, Kiru Bebeji, Kano, Jarman Bebeji.
Fassarar kalaman Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa kenan akan batun gyaran dokar haraji. Yanzu kuwa nan za mu yi ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa fidda kai, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwano Idris Malikawa Garu, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sadar da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Mai girma shugaban karamar hukumar Dala, Alhaji Siraji Ibrahim Imam, a madadin sashen kula da ayyukan gona bisa umarnin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, karamar hukumar Dala tare da haɗin kan zonal director na ma'aikatar ƙananan hukumomi a ɓangaren aikin gona. Mai girma shugaban karamar hukumar Dala Alhaji Siraji Ibrahim Imam zai kaddamar da hujin dabbobi domin kare su daga cutar anthrax wanda ta bulla a wasu jihohi, domin kare dabbobin Kano da al'ummar Kano daga wannan mummunar cuta wadda daga kan dabba take dawa kan ɗan adam. Za a kaddamar da hujin shanun a ranar Alhamis 5 ga wannan wata.
Na Disamba da muke ciki a Ƙara ta Abbatuwa da ke cikin birnin Kano. Haka kuma a ranar Alhamis ɗin bayan ƙaddamar da hujin za a shiga wasu daga cikin mazaɓin ƙaramar hukumar kamar Ƙofar Mazugal wanda za a yi a Ƙofar Mazugal bakin ƙofa, sai Rijiyar Lada a Mai Addu'a da Goron Dutse a Goron Dutsen da Ƙofar Ruwa a 'Yan Awaki Ƙofar Ruwa da Gwammaja a gidan Mai Unguwa Ahmadu. Sai ranar Asabar 7 ga watan 12, Makafin Dala a 'Yan Babura, Dala a gidan Mai Unguwa, Madigawa gidan Mai Unguwa, Mararraba gidan Mai Unguwa. Sai ranar Litinin 9 ga watan 12 inda za a gudanar a 'Yan Mata gidan Mai Gari da Goburawa gidan Mai Garin Goburawa da Ƙofar Dawanau bakin Ƙofar Dawanau. Don haka ake kira ga al'umma su fito da dabbobinsu domin karɓar wannan allurar kariya daga cutar anthrax mai saurin kashe dabbobi. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Siraji Ibrahim Imam, a madadin sashen kula da ayyukan gona na ƙaramar hukumar Dala.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata.